Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci da muka je. Kar mu manta, kafin tafiyar mu hutun rabin lokaci, malam ya koro mana bayani ne dangane da abubuwan da suke gwada mana cewa dukkan wanda ya aikata su to lallai ya sha gaban Allah subhanahu wa ta'ala, ya sha gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda malam ya ambato mana wasu nukɗoɗi guda biyar da suke gwada mana haka, wanda dama mun alkawarta muku cewa idan muka dawo hutun rabin lokaci malam zai mana bayanin su ɗaya bayan ɗaya filla filla insha Allahu. Yanzu malam, insha Allahu za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya kamar yadda kai mana bayani cewa na farko shine wucewa gaban Allah subhanahu wa ta'ala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abin da ya shafi ainihin kafa dalili.
Na'am.
Na'am.
To alhamdulillah. Malam Usman, kafin mu shiga cikin wannan bayanin kai tsaye, zan fara da wata aya a cikin Alkur'ani mai girma cikin Suratul Hujurat da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun.
Na'am. فوق صوت النبي ولا تجهر له كجهر بعضكم لبعض أن تهبط وأنتم لا تشعرون.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya yana umarni ga bayinsa muminai, yake cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku zama masu ɗaga muryarku sama da muryar manzon shi sallallahu alaihi wasallam.
نعم. صلى الله عليه وسلم.
Kada mutum ya zama zai yi magana a gaban manzon Allah sallam ya riƙa ɗaga murya, ko kuma yana kusa da manzon Allah sallam ya zama yana ɗaga murya a yayin da yake magana.
صلى الله عليه وسلم.
Wannan akwai wani nau'in rashin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
سبحان الله. صلى الله عليه وسلم.
Wala tajharu lahu bil qawl, kada kuma ku zama masu ainihin kaman bayyana wasu irin zantuka a gaban manzon Allah sallam kamar yadda kuke yi a tsakaninku, kamar yadda kake magana da abokinka ko kuma wani ɗan uwanka, to kada ya zama irin wannan magana kake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, na'am. Wato dai ya zanto a lokacin da mutum yake gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san cewa to fa yana gaban wani ne wanda ba daidai yake da sauran yawwa.
Ƙwarai da gaske yana gaban wani wanda ba gama garin mutane ba.
Na'am.
Ƙwarai da gaske Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa an tahbata a'malukum. Allah subhanahu wa ta'ala yana muku gargaɗi, yana muku jan kunne, idan kuka yi haka to fa ayyukanku za su iya lalacewa su tambaɗe ba tare da kun sani ba.
Jan kunne. To.
An tahbata a'malukum wa antum la tash'urun.
To Allah ya kiyashe mu. Allah ya kiyashe mu.
Wannan zai iya kaiwa ga lalacewan ayyukanku ba tare da kun sani ba.
Na'am.
Wannan Allah subhanahu wa ta'ala kai tsaye yana magana ne da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka rayu da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma wannan aya bata keɓanci waɗannan sahabbai kaɗai ba, ta shafi duk wani wanda ya imani da Allah da manzansa.
To. To.
Duk wani mumini wannan aya ta shafe shi.
To. To.
Shi yasa a lokacin Sayyidina Umar wata rana ya fito masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya haɗa da wasu mutane su biyu suna tafiya a cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna magana suna ɗaga murya.
No.
Yasa aka kira su, ya ce ku mutanen ina ne? Sai suka ce su mutanen Ta'ifa ne.
To.
Ya ce to Allah ya kiyaye ku, ba dan ku baƙi ba ne, da a ce ku mutanen Madina ne to da na sa an nakaɗa muku ɗan banzan duka, saboda kun zo kuna ɗaga murya a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To. A masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kaga wannan bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne.
Sosai, sosai, sosai.
To shi yasa har yanzu wannan hukunci na wannan ayar yana nan bai canza ba, kuma ya shafi duk wani bawan Allah mumini.
To.
To a daidai wannan gaba ne malamai suke cewa idan har mujarradin ɗaga murya kawai akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai iya yawwa, ko da gaskiya ce maganar, zai iya zama dalili ko sanadi na lalacewan aikin mutum da tambaɗewan shi, to ina ga abin da yake ya wuce wannan, wanda yake akwai nau'i na gwara kan maganar manzon Allah sallam da maganar wani wanda ba shi ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Ko da abin da ya zanto maganar gaskiya ce. Subhanallah. Sosai. Wanda bai kai annabi ba kuma.
Shi yasa al-Imam Ibn Qayyim, bari in karanto maganar tashi, yake cewa fa kaifa, ya ce fa idza kana raf'u aswatihim fawqa sautihi sababan li hubuti a'malihim fa kaifa taqdima ara'ihim wa uqulihim wa adwaqihim wa siyasatihim wa ma'arifihim ala ma ja'a bihi.
Sautin annabi.
Yace idan har mujarradin daga sauti kawai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zama dalili na lalacewan aiki, ya ce to ina ga gabatar da ra'ayoyin mutane waɗanda suke saɓanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma gabatar da mujarradin hankalin mutum akan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya dai kam. Sallallahu alaihi wasallam. Wato mutum ya ɗauki hankalinsa ya zamto shi ne zai sa a gaba.
Mutum yawwa ya zama shine zai sa a gaba, in yayi daidai, in maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi daidai da hankalin shi ya ɗauka, in ba ta daidai ba kuma ya watsi da ita.
In ya yi daidai da hankalinsa ya ɗauka. Ya ɗauka, in bai yi ba sai ya ajiye. Allah ya sauƙa.
Ya ce to ina ga wannan, ko kuma gabatar da san rai akan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma gabatar da wata manufa ta siyasa akan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Subhanallah. Mm. Mm. Mm.
Yace alaysa hadha aula an yakuna muhbitan li a'malihim?
Sosai.
Yace wannan shi yafi cancanta ya zama sanadi na lalacewa da rushewan aikin mutum.
Na rushewan aiki. To Allah ya kiyashe mu.
To kaga wannan al'amari yana da matuƙar hatsari.
Mm. Mm.
To a kai tsaye sai mu shiga cikin bayani akan waɗannan ɓangarori da muka ambata waɗanda wa shan gaban Allah subhanahu wata'ala da manzansa a cikin al'amura za su iya bayyana a cikinsu.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Na farko, kamar yadda muka gabatar, shine shan gaban Allah subhanahu wata'ala da manzansa ta fuskar dalili.
To.
Wannan yana kasancewa ne a lokacin da ya zama mutum yana barin abin da ya zo a cikin Alkur'ani mai girma da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na dalilai da ayoyi, yana komawa yana kama wasu abubuwa daban.
Mm. To. Eh. Ya kama wasu abubuwa daban. To.
Allah subhanahu wata'ala ya ce kaza, kai kuma sai ka zo da naka wani ra'ayin daban.
Mm. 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 Wato ga dai dalili ingantacce daga wurin Allah, daga wurin manzon Allah.
Yawwa, ga dalili ingantacce, yawwa, sai mutum ya bar dalilin ya kama ra'ayoyin shi.
Amma sai mutum ya bar dalilin ya kama wasu abubuwan daban.
To mutum shi asuwa kuma Allah subhanahu ta'ala yana magana ko manzon shi sallallahu alaihi wasallam yayi magana, kai kuma ka zo ka ce kana da wani ra'ayi.
Subhanallah. Gaskiya dai. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sauka.
Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne.
Sosai, sosai, sosai.
Ya kamata a ce mutum ya tuhumi kanshi duk sanda ya fara jin irin wannan a zuciyar shi, saboda ra'ayin mutum yana da rauni, hankalin da mutum yake takama da shi yana da rauni, ba yadda za a iya raskan yadda al'amari yake ta kowane ɓangare da mujarradin hankalin shi.
Sosai, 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 sosai malam. Mm. Sosai. Sosai ma. Mm. Sosai, sosai.
To in haka ne, inda hankali abin dogaro ne, ai da Allah subhanahu ta'ala bai aiko manzanni ba, sai bar mutane da hankulansu, ko ba haka ba ne?
Mm. Sosai. Sai a bar kowa kawai da hankalin shi sosai.
To amma Allah subhanahu ta'ala saboda shine ya halicci mutane, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir.
Mm. Mm. Wa huwa al-latif. Eh.
Allah subhanahu ta'ala shine ya san dan adam, ya san ɗabi'ar shi, ya san cewa inda za a bar shi da hankalin shi to da za a samu matsala.
Mm. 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 Sosai, sosai.
Hankalin nan nashi ba zai iya shiryar da shi zuwa ga abin da ya dace da shi ba.
Sosai. To ma malam, abin da mutum za mu lura yanzu da kyau, ta idan mutum misali ya ce zai amfani da hankalin shi, shari'a za ta zanto daban-daban. Ta yiwu hankali na daban, hankalinka daban, hankalin kowa daban.
Kwarai da gaske. Shine ai saboda shine abin da nake so in faɗi, saboda akwai tafawut, akwai bambanci na idraki a tsakanin mutane na hankali.
Mm. Mm. Sosai. Mm, mm.
Yadda wannan zai riski wannan al'amarin ba haka wani zai riske shi ba, saboda fitarar mutane, wannan tunanin mutane da hangen nesan su ba ɗaya bane.
Mm. Sosai. Mm. Ba ɗaya ba ne sosai, sosai.
Yawwa, fitnan mutane, faɗakan mutane da hangen nesan su ba ɗaya bane.
Mm. Mm. Sosai.
Wani yana da dogon hangen nesa da dogon hasashe, wani kuma ba shi da dogon hangen nesa, tunanin shi gajere ne.
Haka ne. Sosai, sosai. Haka dai. Sosai.
Don haka sai a riƙa samun cin karo.
Sosai.
Shi yasa Allah subhanahu ta'ala bai bar mutane haka ba, sai ya aiko manzanni saboda su shiryar da mutane yadda ya kamata su rayu.
Mm. To.
Shi yasa kafin zuwan annabawa da manzanni, ai shi yasa mutane suka zama cikin ruɗani, cikin ɗimuwa da ɗarkaniya, kamar yadda a Ƙuraishawan Makka suka ba da shaida akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da suka je abin nan, suka je wurin Najashi, ko lokacin da, afwan kai, lokacin da suka je wurin Herakal sarkin Rum, yake tambayin su game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sosai. Mm. Allah ya kiyashe mu. Mm. Mm. Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Abu Sufyan ko lokacin da wannan ziyaran yake tambayin shi me manzon Allah sallallahu ya zo da shi.
Na'am, Abu Sufyan, eh. Sosai, sosai. Bal ma zuwa inda suka je gun Najashi ɗin su kansu ai sun yi bayanin yadda suka keto wata irin rayuwa kafin addinin musulunci, ga abin da suke sosai, sosai, sosai.
Yawwa, yadda suka keto wata irin rayuwa, yawwa, cewa sun kasance cikin jahiliya ko rayuwa ta jahilci. Suka ce mai rauni, mai ƙarfi yana danne mai rauni, ko kanal qawiyyu ya'kulu ad-da'if.
Mm. Shi kenan. Sosai, sosai.
Mai rauni zai danna haƙƙin mai ƙarfi, zai danna haƙƙin mai rauni.
Mm. Shi dai mai rauni ya ta zama a kan rauninsa, mai ƙarfi kuma ya ta ƙara ƙarfi.
Yawwa, in baka da ƙarfi shikenan kawai kai baka da wani haƙƙi a cikin mutane.
Mm. Ba ka da rayuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye.
Za a ƙwace dukiyar mutum yana ji yana gani ba yadda zai iya, a ci mutuncin shi ba abin da zai iya, ko ba haka ba ne?
Mm, mm. Na'am. Na'am.
Dan ƙaramin abu zai faru a tsakanin mutane sai yaƙi ya ɓarke.
Haka dai. Sosai, sosai.
To haka fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riske su suna cikin irin wannan rayuwar ta fauda.
Mm.
Bangaren auratayya, mutum zai auri mata iya adadin da yake so, matan ma ba su da wani yanci, mace an maida ita kaman kayan siyarwa.
Bal ma matan ba su da wani 'yanci ai. Ba su da wani 'yanci tunda uba zai iya mutuwa ɗa ya gaje ta.
To ka gani ko, suna cikin irin wannan rayuwar ta rashin tsari da fauda.
Allah ya sauƙa. Mm.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya riske su a cikin irin wannan yanayi, ya zo musu da wannan addinin da ya zo da tsarin rayuwa gaba ɗayanta.
Sosai. Mm. Sosai.
Kowane ɓangare na rayuwa sai da addini musulunci ya bayanin shi.
Mm. Mm.
Manzo sallam ya zo ya ɗaura su akan kyakkyawar turba ta rayuwa, ya zamar da su mutane.
Sosai, sosai. Mm. Mm.
To kaga mutum ya zo ya ce zai zo da irin nashi tsarin.
Gaskiya dai kan
To wani ra'ayin za a bi a cikin ra'ayoyin mutane, wani hankalin za a bi?
babu gaskiya, babu gaskiya.
Shi yasa har yanzu masu takama da constitution da ake amfani da shi a wannan zamani a gwamnatoci, har yanzu cikin rudani ake.
Mm. Mm. Sosai. Mm. Sosai.
Shi yasa zaka ji a shekara kaza an yi amendment ko an yi gyare-gyare a constitution din, saboda an gano cewa doka kaza ko sakin layi kaza da yake cikin constitution ɗin nan akwai matsala, bai dace da zamanin da aka shiga ba.
Ah, an yi amendment. Sosai, sosai, sosai. To Allah ya sauƙa. Allah ya Mm. Wallahi haka ne kan sosai.
Saɓanin shari'a Allah subhanahu ta'ala da manzansa,
Hankalin ɗan adam kenan tauyayye ne, ba yadda za a iya cika.
shari'a ce da take ta dace da kowane irin zamani da kowane irin lokaci.
Sosai, sosai, sosai.
To don haka mutum ya zo ya ce zai kauce ma kafa hujja da istidlali da abin da Allah subhanahu ta'ala ya saukar a cikin Alkur'ani ko kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi a cikin sunnarsa, wannan nau'i ne na shan gaban Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Mm. To Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyashe mu.
Domin Allah subhanahu wa ta'ala shine ya san ɗabi'ar bayansa, shine ya san abin da ya dace da su, kuma ya san abin da zai amfane su, ya san abin da zai cutar da su.
Mm. Mm. Mm.
Shi yasa ya tsara musu rayuwarsu a bisa wannan tsari da yake ganin ya dace da su.
Sosai. Balma malam, idan muka duba irin tagomashin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa bayinsa wurin yadda suka keto wata rayuwa ta jahilci da duhu na kafirci, ya zo ya ɗora su akan wannan turba, ai za ka ga akwai rashin godiyar Allah subhanahu wa ta'ala ma mutum ya ce ya ɗauki wani abu kuma shi ne zai riƙa bautawa Allah da shi saɓanin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da shi.
Sosai kuwa akwai rashin godiya Allah ƙwarai da gaske, sosai ƙwarai da gaske sosai. Kuma har ila yau Malam Usman, sakamakon irin wannan riƙo da ra'ayin da barin abin da ya zo a cikin littafin Allah subhanahu ta'ala da kuma abin da manzannin shi suka zo da shi, wannan shi ya jefa al'ummu da yawa da suka gabace mu cikin halaka, ya jefa su cikin saɓani da rarrabuwa.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Subhanallah. Subhanallah, subhanallah.
Kamar yadda Banu Isra'ila suka kasance, sun kasance masu yawan kauce ma abin da Allah subhanahu ta'ala ya umarce su da shi, kuma masu saɓawa abin da manzannin suka zo musu da shi.
Mm. Lalle. Mm. Sosai, sosai, sosai. Mm. Mm.
Wannan sai ya jefa su cikin halaka da kuma rarrabuwa kai da saɓani a tsakaninsu.
Allah ya sauka.
Shi yasa manzon Allah sallam a ƙarshen rayuwar shi ya riƙa mana wasiya, yake cewa na bar muku wasu abubuwa guda biyu waɗanda idan kuka riƙe su ba za ku halaka ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. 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 Sosai.
Ya ce kitabullahi wa sunnati, ko littafin Allah subhanahu ta'ala da kuma sunnar shi.
Mm. Sosai. To kaga wa'annan dai su ne maɓuɓɓugar dalilai ɗin ai.
Su ne dalilai da ake tsotso duk wani hukunci, duk ana ake ɗaukowa.
Duk wani dalili a cikin wa'annan ake samu. Mm. Na'am.
Sai kuma ijma'in magabata na ƙwarai, wanda shi ma masdar ne na shari'a, wanda shi yana dogara ne da Alƙur'ani ko kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sosai, sosai. Mm. Na'am. Sosai. Da wa'ancan biyun. Sosai. Shi ma dai yana komawa wa'ancan biyun ne kenan.
Ƙwarai da gaske. Saboda haka in mutane suna neman haɗin kai, suna neman a tsira, to dole su koma su yi riƙo da abin da ya zo a cikin littafin Allah subhanahu ta'ala da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm. Sosai. Mm.
Shi yasa duk wata da'awa da ake a yau, Malam Usman, ta kira zuwa ga haɗin kai da aje saɓani.
To. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Sai abin da ya kamata mu tambaya shine, shin menene asali a cikin wannan addinin?
Sosai. Mm.
Shin haɗuwar kai ne ko saɓani? Wanne ne asali a cikinsu?
To lallai kan wanne ne asali za a tambaya?
To kaga asali shine haɗuwar kan.
Mm. Kai a haɗe yake. Daga baya ne.
Kai a haɗe yake asali, daga bayan rarrabuwar ta zo, tunda kai a haɗe yake akan abin da aka saukar a cikin Alkur'ani da kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi.
Mm. Kuma in ka lura ma. Mm. Mm.
Shi yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kwata-kwata su ba su samu kansu a cikin saɓani ba da rarrabuwar kai.
Mm. Sosai. Malam, idan ka lura ma.
Saboda me? Saboda sun tsaya akan abin da ya zo a Alkur'ani da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sosai, sosai, sosai. Ko farkon duniya malam, idan ka lura cewa ai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kana nasu ummatan wahida.
Ummatan wahidatan sosai kuwa.
Eh, wahidatan,
Fa ba'atha Allahu an-nabiyyin.
fa ba'atha Allahu an-nabiyyina. Malamai suna kaddara cewa me fakhtalafu.
So suna kaddar fakhtalafu a daidai wannan wurin sosai ko suna cewa al'ummu mutane sun kasance al'umma ɗaya ko daga baya kuma sai suka yi saɓani.
Eh. Mm. Mm, na'am. To wato haɗin kai dai shine farko.
Yau haɗin kai shine asali. Saboda me? Saboda ai Allah subhanahu ta'ala ya halicci mutane ne akan fitara guda ɗaya iri ɗaya.
Mm. Mm. Sosai, sosai.
Ya halicce su akan fitara ta bauta mai shi kaɗai ba tare da haɗa shi da wani ba.
Na'am.
Wa inni khalaqtu ibadi hunafa'a kullahum, ko kamar yadda ya zo a cikin alhadith al-qudsi cewa Allah ya halicci bayin shi gaba ɗayansu akan fitara iri ɗaya ta tauhidi, ta kaɗai tashi.
Mm. Aiwa. Sosai. Bayansa. Har sai da shaiɗanu suka zo.
Ya ce wa fa'atatum shayatin ko inna ma atatum shayatin fajtalatum an dinihim, ko sai shaidanu suka zo suka ɗauki hankalinsu daga kan addininsu.
Eh. Fajtalathum. Allah sauka. Subhanallah.
Kamar yadda manzon sallallahu alaihi faɗa kuma a wani hadithin, kullu mauludin yuladu ala fitra ko fa abawahu yuhawidani aw yunassirani aw yumajjisani.
Allah ya kiyashe mu. Ala fitrat. Mm. Mm. Aw majisanihi.
Don haka asali shine haɗin kai. To idan ana so a sake haɗa kai bayan an samu rarrabuwa, sai a koma zuwa ga wannan asalin da aka bari, shine riko da littafin Allah da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm. Komawa asali sosai, sosai. Sosai. Malam, Allah ya saka da alkhairi da wannan bayani da ka mana. Ban san ko akwai abin da malam zai ƙara ba kamar.
Yawa, to ina ga bari mu takaita saboda abubuwan suna da yawa, mu tsallaka zuwa gaba ta biyu.
Eh, lalle ina ganin idan lokacin ba zai iya kai mu ba idan muka ce na'am, shine abin da nake so.
Gaba ta biyu ita ce a abin da ya shafi shiga gaban Allah subhanahu ta'ala ta fuskar biyayya.
Mm. To.
Ya zama akwai wani mutum da mutum ya ɗauka yake yana mai biyayya Sama da yadda yake ma Allah da manzansa biyayya, ko kuma ya zama yana ma wani mahaluki biyayya, biyayya wadda take mutlaka, irin biyayyan nan da ake cewa makauniyar biyayya, wanda yake saɓanin Allah subhanahu ta'ala da manzansa.
Mm. Mm. To. Makauniyar biyayya yani. Na'am. Tunda wane ne ya ce a yi, shi kenan kawai.
Yawa, in wane ya ce a yi abu, to shi kenan kawai, ba za a tsaya a duba wannan umarnin ba, shin ya dace da umarnin Allah subhanahu ta'ala da manzansa ko bai dace ba.
Mm. Mm. Subhanallah. Mm, mm. Mm, mm. Na'am.
Shi yasa Allah subhanahu ta'ala da ya umarni da yin biyayya gare shi da kuma manzan shi, sai ya umarni da yin biyayya wadda take mutlaka.
Mm. Eh.
Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul, ko ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi biyayya ga Allah subhanahu ta'ala kuma ku yi biyayya ga manzansa.
Mm. Mm. Wa ati'ur rasul. Mm. Eh. A gaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Sai ya ce wa ulil amri minkum, sannan kuma majibanta al'amura daga cikinku.
Wa ulil amri minkum. To. To.
Malamai suka ce me yasa bai maimaita kalmar wa ati'u ba da ya zo magana akan majibantan al'amura?
Mm. Wa ati to. To, eh, lalle fa idan ka kalli siyakin ayar zaka ga ati'ullaha wa ati'ur rasul, sai ba a ce wa ati'u ulil amri minkum ba.
Yawwa, shine an ce ati'u Allah wa ati'u rasul, amma ba a ce wa ati'u ulil amri minkum ba.
Eh, lalle akwai wata abun lura a gurin.
Malamai suka ce saboda me? Saboda biyayya ga ulil amr ita biyayya ce da take muƙayyada, an togace ta da abin da ya zama sun dace da hukuncin Allah subhanahu ta'ala da manzansa, ba su saba ba.
Mm. Mm. To. Mm. Wato ba a musu biyayya sai abin da ya zanto su ma sun yi wa Allah da manzon Allah biyayya.
Ƙwarai da gaske, su ma sun yi ma Allah da manzansa biyayya a ciki.
To.
Shi yasa aka yi wannan abin nan din ba aka yi wannan ta'abirin.
Mm. Na'am. To, lalle.
Don haka yana daga cikin shan gaban Allah subhanahu ta'ala ya zama mutum yana biyayya ga wani mahaluki bayan Allah wanda ba manzon Allah sallam ba, biyayya wadda take mutlaka.
Mm. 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 Mm.
Ya zama zai haramta, akwai wani mahaluki da zai haramta mai wani abu wanda Allah subhanahu ta'ala ya halatta kuma ya mishi biyayya akai, ko kuma wani ya haramta mai wani abu wanda Allah subhanahu ta'ala ya halatta kuma ya mishi biyayya akai.
Subhanallah. Mm. Mm. Subhanallah. Mm. Mm. Sosai, sosai.
Shi yasa a lokacin da manzo Allah sallam ya karanta wannan ayar, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, ana magana akan Yahudawa ko da Nasara.
Mm. Mm. Arbaba min dunillah. Mm. Sosai, sosai.
A lokacin wasu daga cikin Yahudawa suka zo gurin manzon Allah sallam suna cewa ya za a ce sun riƙi malamansu da kuma shehinnansu a matsayin ababen bauta?
Mm, mm, mm. Mm. Mm, mm, mm. Mm.
Suka ce ai mattakhadnahum arbaban, ma'ana ba mu riƙe su ababen bauta ba.
Eh.
Sai manzon Allah sallam ya tambaye su ya ce shin ba su kasance suna halatta muku abin da Allah ya haramta ba kuma ku bi su akan wannan?
Sosai. Abin da Allah ya haramta. Tabbas suna yi.
Yace suka ce tabbas suna yi.
Mm.
Shin ba su kasance suna haramta muku abin da Allah subhanahu ta'ala ya halatta ba kuma ku musu biyayya?
Haramta muku abin da Allah ya halatta ba? Mm. Suna yi.
Tabbas suna yi. Yace to wannan, ya ce fa tilka ibadatuhum, ya ce wannan ita ce bautar su ai.
Fatilka ta'ala sai shi kenan.
Saboda idan kuka yi haka kun daidaita su da Allah subhanahu ta'ala kenan.
Subhanallah. Mm. Sosai.
Dan haka duk mutumin da shehin shi ko wani malamin shi zai halatta mai wani abin da yake Allah subhanahu ta'ala ya haramta shi a cikin shari'a kuma ya bi shi akan haka, to ba ma shan gaban Allah subhanahu ta'ala kaɗai ba, ya yi shirka da Allah subhanahu ta'ala a wannan ɓangare.
Mm. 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 Na'am. Mm. Mm. Subhanallah, subhanallah. Allah ya kiyashe mu.
Saboda kaman yana cewa ne wani ɗin nan daidai yake da Allah subhanahu ta'ala, yana da iko ya halatta abin da Allah subhanahu ta'ala ya haramta.
Mm. Mm. Wannan daidai yake da Allah. Subhanallah, subhanallah. Eh.
To wannan ba ƙaramin abu ba ne mai hatsari.
Subhanallah.
Don haka sai mu kiyaye kada ta'assubi da tsabar me zan ce ra'ayin riƙau ya kai mutum ga shirka bai sani ba.
To Allah ya kiyashe mu, Allah ya kiyashe mu. Mm. Yani ra'ayi da kuma ganin subhanallah. Allah ya sauka, Allah ya kiyashe mu.
Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya tsere mu.
Amin. Allah ya saka da alkhairi.
Sai abu na gaba, Malam Usman, a gurguje, shine abin da ya shafi shan gaban Allah subhanahu ta'ala da azarbabi a gare shi a cikin abin da ya shafi tazkiya ga kai, tazkiyatun nafs, shine tsarkake kai.
Na'am. Mm. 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 To, tazkiya. Mm. Mm.
Mutum ya riƙa bawa kanshi wani matsayi wanda Allah subhanahu ta'ala bai bashi ba.
Mm. Kullum wato ya ringa jin cewa shi fa ya kai wani matsayi na cewa mm.
Yauwa, kullum ya riƙa ji cewa ya kai wani matsayi da zai iya yin kaza a cikin addini ba tare da wani shamaki ba.
Mm. To.
Wannan wani nau'i ne shi ma na shan gaban Allah.
To.
Ya zama mutum yana jin cewa shi yana da 'yancin da zai iya gabatar da ra'ayin duk wanda ya ga dama akan abin da ya zo a cikin addini.
Mm. Mm. Ko kuma shi ɗin ma malam ya riƙa jin cewa ai yanzu na kai wani mataki a addinin cewa mm.
Yauwa, ko kuma ya riƙa jin cewa ra'ayin shi, yauwa, shi ra'ayin shi yana da cikakken 'yancin da zai iya aiwatar da duk abin da yake so a rayuwar shi ko addinin shi ba tare da wani shamaki ba.
Mm. Mm. Sosai. Mm.
Wannan nau'i ne na shan gaban Allah subhanahu ta'ala.
Subhanallah.
Irin wannan zai iya fito mana a cikin irin tsarin da muka samu kanmu a ciki yanzu a wannan zamanin.
Mm, mm.
Sai ka ji mutum ya ce wai shi ai yana rayuwa ne, rayuwa free life da ake cewa, wai shi rayuwa ta 'yanci yake yi.
Mm. Mm. Liberalist kenan wa'annan.
Yauwa, shi ba ruwan shi da ka zo ka ce mai qala Allahu qala Rasul. Wannan kaman kana ƙoƙarin ka yi infringing din wani abin nan haƙƙi, sai su ce maka ai wannan is an infringement akan wai 'yancin shi.
Ye? Mm. Subhanallah. Duk dai wasu kalmomi za su riƙa kawowa wai ka
Wannan wai nau'i ne na hawan ƙawara ake nema a mai a cikin 'yancin shi.
mm. Haka ne.
To kai din Mallakin kanka ne, kai ka halicci kanka.
Gaba ɗaya da kai da ra'ayin naka duka na Allah ne subhanahu wa ta'ala.
Shine
Ka baka da ma wani ra'ayi da ya wuce ra'ayin da Allah subhanahu wa ta'ala.
kana da wani ta cewa ne akan abin da Allah subhanahu ta'ala ya saukar.
Babu, babu, babu. Wanda Allah yau idan ya ga dama zai ce ka mutu kuma ka mutu kenan.
Ƙwarai da gaske. To don haka wannan nau'i ne na shan gaban Allah subhanahu ta'ala.
Subhanallah. Wato mm, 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 mm,
Mutum ya zama yana jin cewa shi zai iya zartar da wani abu da mujarradin ra'ayin shi ko kuma mujarradin ra'ayin wani mutum da ya gamsu da shi, ya bar abin da Allah subhanahu ta'ala ya saukar ko kuma abin da manzon shi sallallahu alaihi wasallam ya zo.
mm. Sosai.
Tabbas irin wannan akwai nau'i na rashin girmama Allah subhanahu ta'ala, akwai kuma nau'i na rashin girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Eh. Bal ma malam, wannan ai ruɗin kai ne. Mutum zai ringa jin kai yana ruɗuwa da kanshi akan abin da ya san bai kai shi ba.
Sosai kuwa, sosai. Don wani zaka ji irin yadda yake magana in yana zayyano abubuwa, yana jin kaman ya kai wani haddi ne yadda kasan ana mishi wahayi, saboda yana faɗin magana ne ba tare da wani shakku ba, ba tare da wani taraddudi ba.
Kuma malam mm, mm, mm. Sosai. Subhanallahi. Mm, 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 mm.
Alhalin wannan ra'ayin nashi ra'ayi ne mai rauni da an samu wani wanda ya fi shi gwaninta wurin a magana ko kuma tunani, shikenan zai rusa maganar tashi, wanda shi kanshi zai iya gamsar da shi ya canza mishi wannan ra'ayin nashi.
Subhanallahi. Sosai, sosai. Gwaninta a magana ko kuma ya fi shi tunani, shi kenan zai rusa wannan ainihin Sosai, sosai.
Nawa aka shayi?
Sannan ma malam, a tunanina wannan abin zai iya faɗawa har cikin misali irin wasu tabaka da ake cewa tabaka na sufaye, wanda mutum zai iya kaiwa wani munzili da cewa yanzu
Kwarai da gaske, sosai kuwa, sosai. Ai yana daga cikin abubuwan da na so in kai gare shi shine ya zama akwai haddin da mutum zai iya kawai ya riƙa jin cewa shi fa kaman ya fita daga shari'a.
na'am.
Wannan malamai suna lissafa shi a nau'i na kafirci, na shirka.
To.
Yana daga cikin nawaqidul islam. Mutum ya riƙa jin cewa yawa, mutum ya riƙa jin cewa akwai wani haddi da zai kai da shi takalif na shari'a za su sauka da kanshi.
Eh, wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Subhanallah. Yanzu sun faɗi a kan shi. Subhanallah.
Wannan naqid ne min nawaqidul islam. Yana daga cikin nawaqid guda 10 da Sheikh al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab ya kawo a cikin littafin shi Nawaqidul Islam.
Ruɗin kai ne. Eh, Ibn Abdul Wahhab. Sosai, sosai, sosai.
Mutum ya riƙa i'tiqadin cewa ya zai iya kaiwa wani haddi da shari'a za ta sauka daga kanshi.
Mm. Mm. Zai iya fita daga shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, sai ka ji an ce ai shehi wane ma shi ya kai haddin da ko sallah ma baya yi.
Mm. Mm. Malam, suna buga misali, ana buga misali fa kamar yadda Khadir misali ya fita daga shari'ar Annabi Musa.
Eh, Khadir ya fita daga shari'ar annabi.
To haka.
To ai sai mu tambaye su, kai Khadir ne?
To wallahi wannan shine wannan qiyasun ma al-farik kenan.
Ai Khadir Allah subhanahu ta'ala ya ce allamnahu min ladunna ilma, ko Allah subhanahu ta'ala ya sanar da shi ilimi daga gare shi.
Sosai. Kai kuma waye allamnaka min ladun?
Shi yasa ai malamai da sun taba akan cewa Khadir annabin Allah ne.
Mm. Sosai.
Sosai ko wannan kusan ma shi ita ce maganar da tafi ƙarfi cikin maganganun malamai cewa Khadir annabi ne.
Na'am. To.
Allah subhanahu ta'ala ya mishi wahayi.
Mm. To na'am.
To in ka zo ka kwatanta kanka da Khadir, ka kwatanta kanka kenan da annabin Allah.
Mm. Sosai, sosai.
Shi Khadir Allah subhanahu ta'ala a cikin Alkur'ani ya bayyana cewa ya sanar da shi ilimi.
Almuhim, babban abin ma malam, tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shi ya sanar da Khadir.
To kai me ilimin da Allah ya sanar da kai?
To shi kenan, kai tambayar da za a yi, wa ya sanar da kai?
Sosai kuwa.
In ka ce Allah ne, to ina inda Allah ya faɗi haka?
Shine yawa, qul hatu burhanakum, sai ka kawo mana dalili.
Lalle kuwa. To Allah ya kiyashe mu.
Kuma mun san cewa an rufe ƙofar wahayi daga kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sosai. Duk wanda ya ce ana masa wahayi yanzu kaga
Duk wanda ya zo da wata magana irin wannan, to kai tsaye mu za mu ɗauke shi a matsayin maƙaryaci ne.
sosai. To Allah ya kiyashe mu.
Ba wata tantama akan wannan, saboda ƙofa a rufe take ruf, ba za a sake buɗe ta ba har tashin alƙiyama.
Sosai, sosai. Mm.
An gama wahayi daga kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Lallai kuwa. To Allah ya kiyashe mu.
Saboda haka ba abu ba ne mai yiwuwa ma asali, mustahil.
Sosai. Kuma malam, ne abin da nake kallo a irin wa'annan abu, duk wanda zai riga jin ruɗan kanshi yana jin cewa ya kai wani mataki, wani alama ce ta girman kai.
Ƙwarai da gaske, sosai akwai nau'i na girman kai a ciki.
Alama ce ta girman kai wanda ya yi wa ainihin abubuwa da suka shafi hukunce-hukuncen Allah hawan ƙawara. To kaga wannan alama ce ta girman kai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya nuna narkon azaba dangane da mutumin da yake siffantuwa da irin wannan sifa ta girman kai.
Sosai, sosai, ƙwarai da gaske.
Allah ya kiyashe mu.
To amin, amin.
Na'am malam.
Sai gaba ta gaba Malam Usman, wanda ita ce gaba ta huɗu, wanda ita ma za ta ƙara fito mana da irin wannan shan gaban Allah subhanahu ta'ala da wucewa gona da iri a cikin wato al'amarin Allah subhanahu ta'ala.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Shine abin da ya shafi at-tahakum, shine neman yanke hukunci ko zartar da wani abu.
Mm. To. To. Mm.
Mutum ya zama akwai wani mutum da yake ganin zai iya yanke hukunci a cikin al'amura na addini ko wani abu da ya shafi rayuwa ta ɗan adam wanda Allah subhanahu ta'ala ya riga ya zartar da hukunci a kan shi, sai ya zama shi yana ganin a'a, wane ma ai zai iya zartar da hukunci, marji'i ne, za a iya karɓar maganar shi a wannan babin.
Mm. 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 Shi ma wani marji'i ne za a iya. Na'am. Mm. Mm.
Wannan nau'i ne na shan gaban Allah subhanahu ta'ala, wanda abin da yake faruwa a wannan zamani na aje littafin Allah subhanahu ta'ala da aka yi a gefe, aka ɗauko wasu ababe da ake kiransu constitutions, aka sanya su a matsayin su ne shari'a da ake tahakumi zuwa gare su, ake yanke hukunci daga cikin waɗannan constitution ɗin.
Na'am. Mm. Mm. Subhanallah. To. Eh. Tabɗi. Eh. Sosai. Mm, mm.
Wannan yana daga cikin manya-manyan mazahir ko kuma fuskoki na shan gaban Allah subhanahu wa ta'ala, domin kamar fa an nuna cewa fa hukuncin Allah bai yi ba kenan.
Mm. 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 To malam, alƙalai sun shiga ciki dumu-dumu kenan wannan.
Ƙwarai da gaske.
Allah ya sauƙa.
Saboda haka wannan ba ƙaramin bala'i ba ne.
Allah ya sauka.
Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya nuna mana lokacin da za a ɗabbaka shari'a Allah subhanahu ta'ala a ƙasashenmu, ya zama ana tahakumi.
Amin, amin, amin. Amin, amin, amin.
Za ka je kotu ka ji ana jawo aya Allah subhanahu ta'ala da hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin, amin. Insha Allah. Amin. Wannan a wurin Allah mai sauƙi ne.
Domin duk waɗannan constitutions ɗin da ake ta magana, kamar yadda muka faɗa a baya, saboda raunin su shi yasa har yau aka kasa samun constitution guda ɗaya da ake tafiya a kan shi.
Mm. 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 Ina zai yiwu? Ai ba zai yiwu ba malam.
Kowace ƙasa tana da nata, ko ba haka ba ne?
Ba zai yiwu ba, kamar yadda muka faɗa ne, ai hankulan ne daban-daban.
Sannan a ƙasa ɗaya ma za ka ji a constitution ɗin daga shekara kaza zuwa shekara kaza akwai constitution ɗin da aka yi amfani da shi.
Mm. Eh. Sosai.
Daga shekara kaza zuwa shekara kaza an yi wani sabon constitution, ko kuma daga lokacin da aka wani sabon shugaba shi ma sai ya zo da nashi sabon tsarin, yana da wani ƙudiri nashi ko wasu manufofi nashi da yana ganin ba zai iya cin musu ba, sai ya canja wannan constitution ɗin.
Mm. Mm. Yana so ya sa wani abu nashi na sai subhanallah. Mm. Mm. Wannan shi yake nuna tawaya na hankalin ɗan adam malam.
Ƙwarai da gaske. To don haka lallai irin wannan akwai nau'i na ainihin shan gaban Allah subhanahu ta'ala.
Mm. Mm. Mm.
Sannan banda ma constitution, Malam Usman, har ila yau shine abin da ya shafi rayuwar mutum ma ta yau da kullum.
Na'am. Mm. Mm.
Shi ma ya riƙa ganin cewa akwai wani haƙƙi da yake da shi na yanke hukunci akan al'amuran rayuwar shi saɓanin hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala.
To. Mm. Mm. To, lallai kaga ko duk lokacin da ake magana.
Shine tunda ai ba dukkan al'amuran mutum ba ne suka shafi gwamnati ko suka shafi kotu, ko ba haka ba ne?
Mm. Na'am.
Akwai abin da mutum a cikin gidan shi kawai, misali mutum a cikin gidan shi kirikiri yana ganin cewa wannan abin ya saba ma umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, ya saba ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da karantarwan shi, amma kuma zai zartar da wannan al'amarin, zai yanke hukunci a kan shi a haka yadda yake din
Mm, mm. Sosai. Ya saɓa wa addini. Ya ƙyale kuma. Sallallahu alaihi wasallam. Mm, mm. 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 Subhanallah. Haka ne. Haka kuma malam, yawanci abin da yake ruɗan mutane yawanci idan aka faɗi irin waɗannan abubuwan, yawanci muna ɗaukan cewa a to wannan abin da ya shafi ƙila alƙalai ne ko kuma abin da ya shafi shugabanni da suke hukunci da misali irin wannan constitution.
saboda son rai.
Yawanci ba ma kallon abin a kawunan kanmu.
Mutum bai kallon kanshi, tunda ita rayuwar gaba ɗaya kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya bayyana, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin.
Mm. Mm. Wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Na'am.
Rayuwar tamu ai gaba ɗaya ta Allah ce subhanahu ta'ala, a hannun shi take, kuma a bisa tsarin shi da hukuncin shi ya kamata a ce muna gudanar da rayuwarmu.
Mm. Sosai, sosai, sosai. Mm, mm. To.
Duk wani juzu'i na rayuwarmu ko mu kankantan shi ya zama muna kallon me Allah subhanahu ta'ala ya ce game da wannan al'amari, me Allah subhanahu ta'ala ya yanke, me hukuncin manzo Allah sallam, me karantarwar shi a cikin wannan al'amarin.
Mm. Lalle wannan shine sosai, sosai. Mm.
Haka ya kamata a ce mumini yana rayuwa, ba wai ya zama yana rayuwa kawai gaba gaɗi ba kawai yadda yake so.
Na'am. To lalle haka. A yadda yake so ba kawai. Allah ya sauwaƙa.
Yawwa, sai nukta ta ƙarshe, ban sani ba ko akwai sauran lokaci.
To eh lalle gaskiya malam za mu yi a gurguje dai saboda lokaci yana ɗaga mana hannu insha Allahu.
Yawa, to a gurguje. Yawa, nukta ta ƙarshe shine abin da ya shafi ba da kariya da kuma taimako ga wani mutum wanda ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
Na'am. Mm. To. Na'am. Mm. To.
Ba da kariya wadda take mutlaka, ma'ana kamar mutum ya ɗauki sifa ta al'isma ya ba da ita ga wani mutum wanda ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ta yadda duk sanda ya wani abu mutum zai yana ƙoƙarin kare shi da kuma daidaitar da wannan al'amarin, ya riƙa nuna cewa babu kuskure ko ɗaya a cikin shi.
Mm. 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 To. Ce kawai daidai ne. Mm. Subhanallah.
Kamar misalin abin da wasu suke yi dangane da malamansu ko shehinnansu, ya zama mutum idan shehi wane ya magana to shi kenan kawai ta zauna, kuma a shirye yake ba da rayuwar shi wurin kare wannan magana ta wannan shehin nashi ko wannan malamin nashi.
Mm. Mm. In dai malam ne ya faɗa ko kuma shehi shi kenan. Subhanallah, subhanallah.
Banda manzo Allah sallam babu wani mahaluki da ya cancanta mutum ya ba da rayuwar shi wurin ba shi kariya irin wannan ba da kariya.
Mm. Mm. Sosai. Kuma malam irin wannan mutum sai ya faɗa cikin shirka bai sani ba.
Ƙwarai da gaske,
Sai ya ga kaman abun wasa ne amma sai ya faɗa cikin wannan babban laifi da zai iya watsa al'amuran shi ma na addini gaba ɗaya bai sani ba.
sosai kuwa, sosai. Saboda haka irin wannan akwai nau'i shi ma na shan gaban Allah subhanahu ta'ala da manzansa, domin manzon Allah sallam shi kaɗai ne wanda yake ma'asumi, baya magana da san rai.
Mm. Mm. Na'am.
Amma shehi wane da malam wane san rai zai iya shiga cikin al'amarin shi, za su iya yin daidai, zai iya yin kuskure.
Mm. Mm. Za su iya yin daidai, za su iya yin kuskure. Na'am. Mm.
Don haka bai halatta mutum ya intisari ya ba da kariya ga wani mutum 100% a komai in banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. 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 Mm.
Haka kuma bai halatta mutum ya ba da kariya ga wasu mutane 100% ya riƙa ƙoƙarin zartar da jin cewa duk abin da ya fito daga wurinsu daidai ne banda sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah. Mm. Mm. Jin cewa dai ba za su yi wani kuskure ba. Duk abin da suka faɗa daidai ne. Mm.
Su ma kuma a gaba ɗayansu, ba a ɗaiɗaikunsu ba, saboda a ɗaiɗaikunsu su ma suna iya yin kuskure.
Sallallahu alaihi wasallam. Su mm. Sosai. Mm. Malam ma'ana wato abin da dai suka daidaita a kai, eh, to abu ne wanda yake daidai.
Yawa, abin da suka yi ijma'i, ƙwarai da gaske, abin da ake kira ijma'i a wurin malamai kenan.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Yawa, abin da suka yi ijma'i to shi ma wannan Allah subhanahu ta'ala ya tsare shi daga kuskure.
Mm.
Duk abin da sabon manzo Allah sallallahu suka haɗu suka yi ittifaqi akan shi, suka yi ijma'i akan shi, to shi.
Mm. To.
Shi ma wannan ijma'in ma'sumi ne, kuskure baya shiga cikin shi. Da haka mutum zai iya ba da kariya 100% ga irin wannan ijma'in nasu. Amma saɓanin haka to nau'i ne na shan gaban Allah subhanahu ta'ala da manzansa a cikin al'amura.
Masha Allah.
Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu ga abin da ya yarda da shi.
Allah ya kiyashe mu. Allah ya kiyashe mu. Amin, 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 amin. Amin, amin. To malam, Allah ya saka da alkhairi da wannan irin bayani da ka amfanar da mu.
To amin Malam Usman.
Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ikon bi, ya ba mu ikon kuma gujewa abin da yake ainihin wuce gona da iri ne gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam, insha Allahu a nan za mu dakata saboda ganin lokaci ya riga ya kawo mu. Insha Allahu a nan gaba kuma malam zai sake dawowa saboda wata nuktar ko kuma wani darasi ya sake ba mu shi insha Allahu. Masu kallon mu da masu sauraron mu a wannan tasha tamu ta Wisal Hausa TV, nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokaci. Sai kuma nan gaba insha Allahu za mu sake gayyato malam dan ya zo ya ƙara ba mu bayani a cikin wani fage daga cikin fagagen sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafin wannan lokacin, a madadin malam da ya zo ya ba mu ainihin guziri mai girma na wannan karatu, sannan kuma da dukkan waɗanda suka taimaka wurin ganin wannan shiri ya inganta ya auku, ni Usman Abubakar Salihu nake cewa mu zama lafiya har zuwa lokacin da za mu sake saduwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.